Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Ado Muhammad Koro. Kamar yadda aka saba, zauren Sheikh Ado Muhammad Koro shiri ne wadda ke zuwa muku kai tsaye a daidai wani lokaci a wannan rana ta Lahadi, wadda kuma wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Mun da muke fatan Ubangiji Allah saka masa da alkhairi, ya yawaita ire-iren su domin su ci gaba da tallafawa addini da kuma taimaka mutane a harkokinsu na ibada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum a yau zan jagoranci wannan shiri, kuma ina tare da mai zauren a Sheikh Ado Muhammad Dokoro kamar da aka saba a cikin wannan zaure. Akan magana, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba, al'adan shiri ne da zarar mun buɗe mukan ba da dama malam ya mana tambihi, wato inda muke sauraron kalamai na ilimi na hikima wadda suke tallafa rayuwarmu duniya da lahira idan muka yi muka aiwatar da su kamar yadda malam ya karanta mana. A yau ma za mu karkada kuma mu domin mu ji da mai malam zai buɗe mana wannan zaure nashi mai albarka kafin mu shiga cikin mu ci gaba da ɗiban ilimi kamar yadda mu saba. Kar maka lawo da me za mu buɗe shirin na yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau abin da za mu buɗe shirin da shi shine afdalul a'mal, wato abin da ake kira mafifitan ayyuka. Daga cikin mafifitan ayyuka akwai abin da muka ambata a wancan satin, wanda muka nemi cewa a kalle shi kuma a yi ƙoƙari a yi shi, wato su ne sulhu tsakanin masu rikita-rikita. Babu abin da ya fi sulhu alheri, da Alƙur'ani ya kira shi da cewa wasu sulhu khair. To amma yau abin da za mu magana da shi shine afdalul a'mal. Hadisai ne guda biyu. Ɗaya Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin, hadisi na 4684. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin mai namba na 993, hadisin Abdullahi Ibn Umar ya ce, anna rajulan sa'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya tambayi annabi. Irin waɗannan masu tambaya suna wakiltar al'umma ne gaba ɗaya. Madadin kai ka yi tambayar, sai wani ya riga ya maka tambayar, sai ka samu ilimin ba tare da ka yi tambayar ba. Wannan mutumin da ya zo tambayi manzon Allah ya ce, ayyul islami khairu? Shi musulunci ya tattaru akan ayyuka iri daban-daban daban-daban wanda ba za ka iya kirge su ba a lokacin guda. To amma sai mutumin yake tambaya, cikin ayyukan nan na musulunci wanne ne ya fi ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai annabi ya ce, an tut'ima ta'ama, ka ciyar da abinci. Duk da cewa yanzu kaka'a ne, amma akwai tsada ta da mutane. Duk da cewa yanzu kaka'ar abinci ne, su masara yanzu suke shigowa, su shinkafa yanzu duk ake ɗebowa, su wake yanzu ake ɗebowa, su sauran al'amura. Amma duk da irin abin da ake ciki na kaka'a, akwai wahalhalu tattare da mutane. Za a ce ma menene a cikin musulunci ya fi komai alheri? Annabi ya ce ka ciyar da abinci. Da wannan muke kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da waɗanda suke da wadata su rinka samar da abinci suna taimakawa mutane. Wani malami ya ce da za a yi rinka sadakar abinci, da bala'in da ake ciki an sauke wa mutane, an sauƙaƙe shi. Saboda hadisin annabi yana cewa sadaka tana maganin musiba, sadaka tana bushe fushin Ubangiji. In kaga Allah ya yi fushi akwai dalili. To amma yin sadaka da taimakon mutane da ciyar da mayunwata Yana sa Allah ya saukar da wannan fushin. Yanzu muna da mata wanda ba mu san adadinsu ba, ba kawai ina magana da su ba ne, amma muna da mata waɗanda mazaje suka mutu suka bar su. Wata an batta da yara ƙanana, ga dangin ma namijin su ma ba su da komai. Waɗannan in suka samu aka ciyar da su da san barka da farin cikin da aka samu su, Allah zai sauƙaƙe wa mutane. Shi yasa annabi ya ce mafificin abu a alhairai a cikin musulunci shine ka ciyar da abinci. Na biyu ya ce wa taqra'u salama, ka rinƙa watsa sallama, kana karanta sallama ala man arafta, akan wadda ka sani, wa ala man lam ta'rifu, haka ma wanda baka san shi ba kai masa sallama. A cikin wannan tambaya da aka yi wa annabi, yin sallama shine mataki na biyu. Sai hadisin Imamul Baihaqi wanda Aba Huraira ya ruwaito. Aba Huraira ya ruwaito wannan hadisi, Imamul Baihaqi ya kawo shi a cikin littafin shi, hadisi mai namba ta 7369. Ya zo a cikin Sahihul Jami' hadisi da 1900 1096. Shi an tambayi annabi cewa ayyul a'mali afdal, wani aiki ne ya fi kowanne falala? Sai annabi ya ce an tudkhila ala akhikal muslim surura, ka saka ma ɗan uwanka musulmi farin ciki, ya fi komai a wajen Allah. Wannan hadisin yau in ka duba rayuwarmu za ka ga mafiya yawa daga cikinmu buƙatar su su sa maka baƙin ciki. Wani Allah Allah yake samu damar da zai gaya ma baƙar magana. Wani Allah Allah yake samu dama da zai munana ma, ko a ofis ɗinka wajen aiki, ko a gonarka, ko a kasuwa, ko a gonarka, ko a makwabtaka, ko a wani abu, ko a siyasa. Za ka ga mutum ba shi da wani buri shi ne ya sa ma wani baƙin ciki. Na taɓa jin wani yana wata magana yana cewa za mu gasa masa maganganun da sai sun hana shi bacci. Shi wai burinsa kenan.
Hana shi bacci.
Nawa za ka samu? Nawa za ka samu? Mafificin aiki, musulmai, mafificin aiki, mafificin aiki in ji annabi, an tudkhila ala akhika muslim surura, ka shigar ma ɗan uwanka musulmi farin ciki. Duk abin da za a idan ka ga wani yana baƙin ciki, yi ƙoƙari kai ko mutuwa aka yi wa mutum tana sa shi baƙin ciki, yi ƙoƙari ka samar da kalmomin da musulunci ya yadda da su ta yadda zai samu sauƙi da nutsuwa. Ai kaga ko ta'aziyya musulunci ya ce in an ja wani tsawon lokaci ba a son ka yi ta saboda kada ka tayarwa wancan mutumin baƙin cikin da da ya fara fita daga cikinsa. Amma za ka ga wai yau nema ake ya za a yi a ɓata maka rai. In makwabci da makwabci ne ana son yaya za a yi ka cusa masa ko ya za a yi ya cusa ma. Kaiwa da ƙani ma ana ƙoƙari. Kai wani ma matan mahaifinsa ma yana ƙoƙarin yadda za a yi sai ya saba musu, sai ya cusa musu baƙin ciki, sai ya kawo musu takaici. To irin wannan a ina aka samo shi? A duniyanci, amma ba a addinanci ba. A addinanci ba a san wannan ba. A addinanci shine kowane mutum ya yi ƙoƙari ya cusa ma ɗan uwansa farin ciki. Na ɗaya kenan. Aw taqdi an hudainan, mutum ne ana bin sa bashi yayi yayi ya kasa biya. Aiki na uku ko na biyar wanda yake mafifici a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, ka biya ma wannan mutumin bashi. An cakwame shi bashi ya tukuikuye shi, kana da halin da za ka biya, to idan ka biya masa kayi kyakkyawan aiki mai namba ta huɗu a cikin musulunci. Na biyar, aw tut'imuhu khubzan, ko ka ciyar da shi gurasa, kawai mu ce ka ciyar da shi abinci.
Waɗannan suna daga cikin manya-manyan ayyuka. Da wannan muke kira ga al'umma, kowa ya kalli na kusa da shi, kowa ya kalli na kusa da shi. Ina nufin ko dai makwabcinka, ko na unguwarka, ko wani wanda ba shi da shi na kusa da kai, ka kalle shi ka agaza masa, ka saka masa farin ciki a cikin rayuwarsa, wanda zai ji daɗi. To babu shakka ka yi mafificin aiki wanda Allah yake so. Wannan ɗabi'u ne na addinin musulunci. Muna da buƙatar kuma musulmai su siffantu da ɗabi'u na addini. Kada su fito su rinka siffantuwa da sifofin da ba su da kyau. Ka gaban da jafa'i ba abin da kake sa mutane, kana son al'umma ta wahala. Wani yana ba mu labari wai a yanzu ma ana ɓoye kaya, a yanzu ma wai a cikin kasuwa wai a ɓoye kaya, ana baki bakin sauke kaya saboda kawai al'umma ta sha wahala. Kai, a sake tunani fa jama'a, mutuwa kuma za a yi. Wallahi mutuwa kowa zai yi. Dukkanmu nan an yi shekara 100 a nan baya ba mana. Duk wanda yake raye a yanzu shekara 100 nan baya sai ka yi tafiya mai nisa ka samu wanda yake da shekara 100 a yanzu. To shekara 100 kuma nan gaba duk za a neme mu a rasa. Duk muguntar da ka yi da duk abin da ka matsa ma al'umma na shigo mata da musifa da wahalhalu da ka jawo mata, shekara 100 nan gaba za a neme ka a rasa. Mai ribar da ka ci? Babu riba. Don haka mutum ya yi aikin alheri wanda za a tuna da shi, da zai jawo masa a yi masa addu'a, ba a rinka maka baki ba. Allah ya sa mu gyara. Wannan da shi ne za mu buɗe, za mu saurari mutane mu ji insha Allah.
Allah saka da alkhairi kan da wannan matashiya. Da fatan za mu ƙoƙarta mu sanya farin ciki a zukatan ƴan uwanmu ta hanyar ciyarwa ɗin kamar da malam ya faɗa. Allah ya ba da lada, Allah kuma ya ba da ikon yi. 080281173 80706895386 lambobin da za a kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro, wanda kafin kiran ina ga akwai wata mas'ala kan kallahu da za mu fara ita, wanda wani bawan Allah zai ita na maganar abin da ya shafi harkar kasuwanci ne. Ya yi maganar akwai mutane da suke fama da irin wannan abin da yawa. Za ka samu wadda kamar yana da kasuwanci ɗin yana yi, sai ya samu jarrabawa na karyar jari ko kasuwar ta lalace, wadda kuma yana da kadara ko dai gida ko fili wanda zai iya ya sayar ya farfaɗo da kasuwarsa domin ya ci gaba da kasuwa ɗin. To akwai abin da ya yi magana wanda ya ɗan shiga masa shubuha, abin da ya bayyana cewa yakan ji mutane wasu na cewa ba a sai da ƙasa a shiga kasuwa, abin lalacewa yake yi. Kamar misali mutum ya sai da gidansa ya ɗan sayi wanda bai kai shi ba, sauran kuɗi ya koma kasuwansa da ta ɗan lalace ta samu matsala, ko ya ɗauki wani feginsa ya sayar domin ya farfaɗo da kasuwansa. Wai dai ba a son rabuwa da ƙasa ɗin a sayar a sa a kasuwa. Shine suke son bayani yadda abin yake a shari'a filla-filla, domin mutane da dama suna cikin irin wannan yanayi da kuma matsala.
Ni ba ni da wani hadisi ko wani abu da na sani akan cewa wai ba za ka sai da shi ka shiga kasuwa ba, sai dai in abun haramun ne. Yawwa, kaga wannan yana zama kamar wani camfi ne. Yawa duk wanda ya sai da wani abu ya shigo kasuwa suna son su ce zai lalace, to wannan camfi ne gaskiyar magana. Matuƙar abin da ka sayar ya halatta ka sayar da shi. Maganar cewa zai lalace, wannan lalacewarsa a wajen Allah yake ba a wajen mutum ba. To idan camfi ne, to gaskiya Allah ya hana camfi. Sai dai in shawara ce za mu bada. Akwai wani period da yake samuwa a rayuwa, wato Allah yake son ya ga ɗan adam a irin wannan. Yanzu misali idan lokacin da aka rubuta za ka yi rashin lafiya, To in lokacin ya zo sai Allah ya kawo rashin lafiya. To shi ma talaucin haka yake, haka ita ma wadatar take. Kowane abu yana da ajalinsa, yana da musamman ɗinsa. Idan an ambaci lokaci kaza Allah yana son ya ganka cikin talauci, to duk kuɗin da suke hannunka za su iya ƙarewa, kuma duk abin da ka zo ka saka a ciki zai iya ƙarewa, saboda period ɗin ubangijin bai ba, jarrabawa ce. So idan lokacin jarrabawan yayi ya wuce, to Allah zai kawo wadata ko da ba ta wannan hanyar ba. Shi yasa masu ba da shawara suke ganin kada ka fitar da iyalanka daga cikin gidan da kake zaune, ka sayar da shi saboda za ka yi kasuwa, da kai da shi duk ku yi haƙuri, da kai da su matan duk ku yi haƙuri, saboda gidan rufin asiri ne. Shi wannan ɗan lokacin Allah yana son ya ga talaucinka ne, kuma ba yanda za ka yi sai an gani. To wata zai iya yiwa ka sayar ɗin ya zama zai ci karo da wannan lokacin Allah bai kaddara lokacin wadatar yayi ba. Amma in kai haƙuri da gidanka da iyalanka rufin asiri ne. Lokacin da Allah zai janye talaucin baka sai da komai ba zai janye shi. To amma fa ba wai canfi ba ne cewa yanzu ka ce wai duk abin da aka sayar in dai ƙasa ce to ba za a same ta ba, wannan ba gaskiya ba ne. Amma abin da muke da gani shine mutumin magidanci mai iyalai babu dabara a ciki ka sayar da gidan da kake ciki, ka fitar da iyalanka, ka kama haya, don ba dole ba ne period ɗin watakila iya arzikin da Allah ya baka ya kare, ba za a sake ba. To in ka sai da gidan ma Allah yana son sai ya ganka a haka ne, ba yadda za ka yi zai kare. So amma arzikin da ya baka na gida, zauna da iyalanka, ka ci gaba da buga-buga kuma ka ci gaba da addu'a. Wannan shine mu shawarar da muke bayarwa. Amma a can fa cewan wai ba za a sai da ƙasa ba, in an sai da ƙasa aka shigo kasuwa za ta lalace, wannan canfi ne. Yawa, amma mun yarda da cewa akwai tsawon time ɗin da Allah yake gwada mutum. Wani zai shekara guda Allah yana jarraba shi babu kuɗin, kuma duk abin da ya samu zai lalace. To wannan period ɗin babu abin da zai mayar da kai mawadaci, saboda Allah ne ya rubuta lokacin, sai ka ɗauki lokacin kuma. Amma a canfa kuma in ka sayar da wani abu zai lalace, wannan canfi ne. Yawa, ina fata dai an fahimci menene abin da muke nufi a kai. Yawa, don haka ba ni goyon bayan magidanci ya fitar da matansa da 'ya'yansa ya sayar da gidansa ya kama haya, don ba dole ne Allah ya masa alkawarin zai samu arzikin ba. Shi kuma gida sutura ce, don gida ni'ima ce, Allah ya kira su da duk sutura da ni'ima ce duka. Saboda haka ka yi haƙuri da jarrabawa da ta same ka, su ma su yi haƙuri, ai an ci an sha a baya, yanzu ne Allah ya kawo jarrabawa, to sai ai haƙuri. Amma a ce maka ko ka sayar Allah ba zai yi masa albarka ba, zai lalace, wannan ba wanda ya isa ya faɗi wannan magana sai Allah, shi kuma bai faɗa ba. Saboda haka Allah bai ce in ka sai da wani abunka ka shigo kasuwa da shi zai lalace ba, ba a faɗi wannan ba. Nema ne da jarrabawa, kuma nema dama gaibi ne, ba ka da tabbas, don da kowa ya san inda zai je ya samu kuɗi can zai tafi, ba zai tsaya ma ya ta wahala ba. To amma nema ne, a cikin nema kuma za ka samu. Yauwa, saboda haka amma iyalai a fitar da su, kai ka fita ka sayar da gida, to wannan kam kamar ka ƙara tona ma kanka wani abu ne daban. Yauwa, mata bar su da 'ya'ya da yara a gidan da a je a buga a kalato a samo a ci. Amma babu dabara idan baka yi dace ba da lokacin da Allah ya ɗauka maka, wani zai cike ga cikin jarrabawa shekara 3 ko 4, Allah bai dawo da abun ba. To wani kuma ma an karɓa kenan gaba ɗaya arzikin, iya wanda zamu bashi mun bashi, amma da sauran rayuwarsa kuma zai ci gaba da zama a cikin talauci. Ana samun masu kuɗi irin wannan, wanda kuɗin sun tafi sun ƙare kuma haka za a ci. Akwai waɗanda kuma wani lokaci ake ba su, wani shekaru ne haka, za a ƙwace abin da aka bayar, sai bayan shekaru sai a sake dawowa, ko akan wannan hanyar ko kuma Allah ya canza wata hanyar. Duka wannan yana faruwa. To ita jarrabawar Ubangiji bayan da ba ta faruwa. Amma cewan wai in an sai da ƙasa aka shigo kasuwa zai lalace, wannan canfi ne. Wannan canfi ne gaskiya. Yawwa.
Allah sauke, Allah sa dukkan wanda suke cikin wannan matsala da waɗanda suka yi bayani da wadda ma ba su ba sun fahimci wannan jawabi da malam ya yi da kunnen basira da kuma shawarin da malam ya bayar dangane da wannan al'amari. 07036953846 ko kuma 08028111738 kamar yadda na faɗa lambobin da za a kira kenan. Assalamu alaikum.
Da wa muke magana daga ina? Hello?
Ina yi wa malam fatan alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, muna godiya.
Yawwa, malam, ga tambaya na kan haka.
Na'am.
Ni ne yaro na ya tsinci kuɗi, malam.
Yaro ke yi mene?
Ya tsinci kuɗi.
Ya tsinci kuɗi, na'am.
To sai ka bani kuɗi a kan kuɗin. Sai kawai daga jin cewar kuɗin an yi sanarwar sa, sai ya zo ya ce kuɗin shi.
Wani daban kenan?
Wani daban kenan. Ya fito ya je kafar watsa labaran da na ba da sanarwar, ya zo ya ce nashi ne. Sai aka kira ni na je ni akan in tambaye shi akan ya yanayin siffan abubuwan kuɗaɗensa da ya zubar.
Kuɗin.
To da aka yi mai tambaya, kuɗin kawai da na fuskanta ba kuɗin shi ba ne. Ya ce ya tsince ya zubar da kuɗin ne daga nan gwamnan house zuwa GRA, ni kuma kuɗin ba a nan na same su ba. Shi ne na ce masa har ga Allah kuɗin ba nashi ba ne. To kuɗin dai har yanzu yana nan yana ajiye, malam, muna nan muna ta kan cikiya, Allah Ubangiji ya bayyana mana gabe shi.
Amin ya Allah.
Yawwa, to kuma ga tambaya ta ta biyu, malam. Tambaya ta ta biyu nan bashi ne tsakaninka da kai da mahaifiyarka. Allah bai huwace maka ka biya ta ba, amma ƙaninka kuma ya sa ka a kan gaba sai ka biya wannan kuɗin, kuma kai ba ka da hanyar da za ka ba da wannan kuɗin, in kana da shi za ka biya, malam. Allah bai huwace maka ba, ka nuna masa cewa ya yi haƙuri za ka ba da kuɗin, kai ma kanka ka sani hakkin nan ba naka ba ne, na mahaifiyarku ne.
Tana raye ne ko ta rasu?
Tana nan a raye, ba ta rasu ba.
To, na'am.
To shi ne nake ce masa ya yi haƙuri a kan maganan kuɗin, yana nuna min cewa shi ya kai ya kawo da cewa lallai ilalla sai na ba shi wannan kuɗin.
Shi ɗin nashi ne?
Shi ɗin ma kuɗin ba nashi ba ne, kuɗi na mahaifiyarmu ne, malam.
Gaba ɗaya, to babu laifi.
To shi ne ni kuma ba wai na hana kuɗin ba ne, ina da kuɗin, ba ni da shi a yanzu, amma in Allah ya huwace min na san hakkinta ne a kaina, ko bayan ranta zan cire hakkinta in biya. To ya matsa min a kan kuɗin, ƙarshe dai yanzu haka tsakanina da shi babu wani matsala na gaisuwa ko na wani abu a tsakaninmu da ni da shi, malam.
To, al'amarin ya ɓaci.
Shi ne kawai abin da nake so malam ya jaddada mana akan wannan abu, ya fahimtar da mu daga ni har shi da baki ɗayan mu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, malam.
Amin ya Allah. To, kuma ina ga maganan ki na farkon nan ba tambaya ba ne.
Allah Ubangiji.
Kai ta ba mu dai labari na cewa an tsinci kuɗi, wani ya fito ya ce nasu ne. Za su ci gaba da ajiye kuɗi, mu babu laifi in an tsinci abu a yi cigiya.
Ya kuma yi bincike.
Amma dai a yi bincike. Saboda kaga shi yanzu ya ce a tsakanin daga Government House ne zuwa ina kuɗin suka zube, ita kuma ta ce ba a nan ma aka samu ba. To kaga wannan kam daga nan ma ya faɗi ai a batun cewa kuɗi ba nashi ba ne. Haka amma za a ci gaba da ajiye kuɗi kuma ana cigiya har tsawon shekara guda. Shine abin da musulunci ya tanada. Saboda haka da haka da haka za a samu shi, in ba a samu shi ba kuma daga ƙarshe sadaka ake da kuɗin akan Allah kai ma wanda kuɗinsa suka zube ladan Allah ya bashi.
Na'am.
To sai batun bashi kuma da take yi, to ai na farko ba yi da haƙƙi a kan ya zo ya matsa mata sai ta biya bashi. Wanda take da haƙƙin ta biya, ta matsa biya ta bashi, ita ce mahaifiya. Sai ya bari sai in mahaifiyar ta rasu, in gado suka gaji bashin, sai ya buɗe wuta. Amma yanzu kan ba shi da dama, ba shi ma da right ne ya magana ma tukunna akan kuɗin, tunda wadda take da kuɗin tana da rai, ita ce uwa. Sannan kuma ni ina ganin uwar ce ta ƙyale shi, don bai kamata ta bari wani ya rinka matsa ma 'ya'yanta ba har yana kaiwa ga matsayin da ba zai yi sallama ba. Ba daidai ba ne. Saboda haka ta kira shi ta tsugunar da shi ta ce masa fa ka ga kuɗin nan fa nawa ne, in nace na yafe mata ma ba yadda ka iya.
Ƙwarai.
To me naka a ciki? Ba kuɗinka ba ne. Za ka samu irin ragwagen mutanen nan ne, rago ne, dukkan alamu rago ne, wato baya iya neman na kansa yanzu sai na uwarsu yake nema.
Inda yana jira.
Wannan kuma ba daidai ba ne ka zama rago haka.
Gaskiya.
Wala mafi rinjaye yanzu inda zaka bincika zaka samu rago ne kawai yana zaune. Saboda haka a kawo kuɗin su cinye. Shi ne kawai zaka samu.
Abun ya yi kama da haka.
In ba haka ba babu dalilin da zai zo ya matsa mata, don ba shi ya bata bashi ba. Mahaifiya ce ta ba da bashi, kuma wanda ta ba bashin nan yarta ne. Me naka a ciki? Iyakaci mahaifiyar ta ce ki biya ni kuɗi na. Amma kai wai har da buɗe wuta a kan me? Kuma hoton abin da yake nuna uwar ta ji a jikinta cewa fa ko da ta mutu wannan yaron ba zai iya zaman lafiya da waɗannan ba.
Gaskiya.
Ya kamata ta gane wannan tukunna tun daga yanzu, domin abin da yake nunawa kenan. Tunda yanzu aka bashin ma ya daina yi mata magana, ba a magana, kuma ba kuɗinsa ba ne.
Magana.
Wannan ihun ka banza, ihun ka banza kenan, ba haƙƙinka ba ne.
Gaskiya.
Inda mahaifiyar ta rasu sai ka ce kuna da haƙƙin gado a cikin bashin, don haka sai ta biya. Kuma in akwai kara, in dai ba ƙin biya ta yi ba, ya kamata ko mahaifiyar ta faru ta rasu, in dai masu gadon duk masu hankali ne za su iya haɗuwa, ‘yar uwarsu ce, jininsu ce, su ce sun yafe mata.
Kuma mamaci da ke neman tallafi.
Kuma mace ce, kuma kai namiji kai ne ma wanda ya kamata ka riƙe ƙanuwarka, kai mata wani abu, yanzu kai ne ka tsaya kake wannan.
Zuwa ne.
Ni dai ina daga zan tsammanin rago ne, wallahi baya neman komai.
Abun ya yi kama da haka.
Eh, saboda haka yana son ya ci banza, irin yan a ci dukiyar uwa ɗin nan ne banza. Dan in ya matsa sai an biya din, watakila in an biya to zai je ya kashe kuɗin.
Wataƙila da shi ya karɓi bashin mawa da ba wanda ya isa ya magana.
Ba a to wanda kaga yana ta matsawa irin wannan, ai babu dalili. Amma dai ni na fi ganin mahaifiyar ce take da sakaci. Dan me ni da nake bin bashi akan bashi na har baka magana da kanuwarka ko yarka akan me? Kiransa zan yi zaunar da shi in ce masa kuɗin nan ba naka ba ne, nawa ne, ba abin da ya haɗa ka, kuma lokacin da na bata bashi ba kai na ba ba, kuma kuɗi na ne. Ah, to dan me ma zaka zo kana faɗa? Ba kama da dalilin yin faɗa, ba ka da dalili, don ba haƙƙinka ba ne. Haƙƙin mai haƙƙi tana da rai, ita ne ya kamata ta ja masa birki. To kuma wasu iyayen suna da sakaci, yanzu tana kallo akan bashin da take bi har ƴaƴanta sun daina magana tana da rai kuma ba ta yi maganin abun ba. Ai tana da laifi, ita kanta uwar tana da laifi. Zaunar da su za ta yi adiresin ɗin kowa, ta nuna masa cewa ba haƙƙinsa. To tun tana da rai akan bashi yanzu ya daina magana da yarsa ko ƙanuwarsa kuma an ƙyale shi. To uwar ya kamata ta tsaya ta yi wannan maganganu. Kaga kuɗin nan ko an biya ba naka ba ne, nawa ne, haƙƙina ne, kuma ban bar maka wannan bashin a matsayin na baka shi ba, balle ka ce yanzu haƙƙinka kake faɗa a kai. Kuma dan me zaka ƙi mata magana? Kuma ita ma yanzu tana furuci da cewa fa ta san haƙƙi ne akan ta, ko da mahaifiyar ta rasu dole sai ta biya. To wanda yake da wannan furucin shi za a zo a matsawa a ce dole sai ya kawo, in bai kawo ba kuma ya ƙi magana. Wannan rago ne kawai, yana neman ya ci banza ne.
Ina sauƙi.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abubakar mai haya tare da malam, ina musu fatan alheri.
Muna godiya.
Sai to suna tare da baban aboki mai kira masa da ina da kira ku daga nan Dubai kaɗan.
Na'am.
Ina malam fatan alheri.
Ina godiya mana.
Yawwa, tambaya ta nan shine malam, a yanzu lokaci ne da ake ta doron wake a ƙauye. To akwai yanayin wasu al'ada da ƙauye suke yi, sukan sa a rori wake, musamman 'yan mata haka, idan suka rori wake suka wuni suka kowace ta tara abin da ta tara, sai a zo a kasa shi kashi shida, sai su ɗauki ɗaya, biyar kuma na mai gona. To shine nake tambaya, har shin hakan a tsari ya yi a addinance babu matsala ko kuma akwai matsala? Shine tambaya na. Sannan na biyu kuma shine yaya yanayin tazaran haihuwa yake a addinin musulunci, yana ya halatta a yi shi ko kuma ba shi da kyawu? Wannan su ne jerin tambayoyi na.
To babu laifi. Malam yana tare da bara mun taɓa amsa wannan tambayar.
To maganar dai zakka, maganar dai ka sa mutum aiki ijara ce. Abin da ya kamata mai gona ya yi ba haka ya kamata a yi ba. Domin a kasa shida wancan da aka tafi da shi ka biya kuɗin aiki a kansa, ka cire masa zakka ne? Ai ba a cire ba. Don haka wancan da ya tafi ana bin ka shi zakkar. Ka san haka.
A tsari abin da ya kamata a yi shine za mu yi lada ne da mai mun roron wake a gona. Kowane buhu na shansherar wake kaza ake biya, in ka cika buhu kaza kuɗinka kaza ne, shikenan. Gama roro a biya shi. Ba wani ma'aikaci da za ka ɗauko a gona wai ya ce sai da wake za ka biya shi, ba ma'aikaci ba ne. Ma'aikaci duk abin da ka sa shi gonar ka ce ba tasa ba ne. Ya ma za a iya sa maka sharaɗin wai sai da wake za ka biya shi? Ba wannan a addini. Yawa, abin da addini ya sani shine idan masaki masaki za a yi, ko daro daro za a yi, ko buhu buhu za a yi, duk lokacin da ka rori buhu guda kana da naira kaza shine. Amma ka ce mun wai za ka mun roro abin da ka rora a kasa kashi 6 in baka kashi 1, ai na zama kamar wawa ne ba. Duk watannin da ne ina noman waken ka yanzu zaka zo ka samu sharadi kuma in biye maka saboda ni wawa ne? Ai masu gonakin su ne wawaye. Da kawai yanzu wani akan roro zai samu wake, kai fa sai da kai noma, sai da kai shuka, ko sai da kai shuka, sai da kai feshi, sai da kai noma, sai da kai abin nan sassabe, kai shuka, kai noma, kai feshi, sannan aka zo aka samu wake. Shi kuma akan roro kaɗai ya samu wake? Kai wawa ba wawa ba ne? A kana da wauta wallahi. Mai gona ne yake da wauta kuma bai bi Allah ba. Ba a biyan kuɗin aiki da wannan, ba a bi Allah ba. Bin Allah shine masaki ɗaya kuɗinsa kaza, naira kaza, shine ijara. Ka yi aikin da aka sa ka na roron wake akan masaki ɗaya za a baka kaza. Idan kai masaki 10 kana da wannan kuɗin sau 10. In kai roro ka cika buhu za a baka kaza. Saboda wannan in an tara waken shi ake sussukawa a fitar masa da zakka. Amma idan ka kuskura ka biya kuɗin, ka biya wake da roro, to abin da aka tafi da shi sai ka yi lissafin sa ka biya zakka. Haka Allah yana bin ka zakka na abin da masu roro suka tafi da shi. Dole ne sai ka cire wannan don yana cikin zakka. Wannan shine, mutane su daina yin abin da ba shi kenan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana, kuma iya abin da za mu faɗi kenan. Yanzu da noma ake, misali noman waken, shi wanda ya zo noman ce to kunyan nan za a noma ta akan abin nan, akan zan baka wake idan ya haihu, zai yadda? Waken bai zo ba a lokacin ko? Saboda bai ga waken ba a lokacin ba zai yadda ba, zai ce kuɗi za a biya shi. Yanzu kuma ya zo yana maka wayo, ya ga waken kuma yana maka wayo, saboda kuma kai kana da wauta.
ya ga waken ratata,
Ka yi aiki wajen guda 5, shi ya yi aiki guda 1, sannan ya ɗebi wake ya tafi, kuma baka cire ma waken zakka ba. Allah zai tambaye ka wallahi, duk sai Allah ya tambaye su. Kuma Allah ba ruwansa da kai ba ƙauye ne, kana nan akan musulminka, Allah zai tambaye ka, ba ruwansa wallahi, haƙƙinsa ne sai ka bashi. Kuma in ma baka bayar ba ranar lahira annabi ya ce za ka ɗauko wannan waken a kanka ka zo da shi. Tunda hadisin annabi ya tabbatar in raƙumi ne ma za ka zo da shi, in amfanin gona ne za ka ɗauko shi, in naira ce ma za a ɗauko ta, in dola ce ma baka fitar mata zakka ba, duk kowanne nau'i na kuɗin na duk abin da kake cire ma zakka za ka ɗauko shi a kanka. Don haka rufa ma kanka asiri tun kafin a je lahira a ganka da kwandon wake kuma a ce baka cire zakka ba ne. Ya kamata ka yi ma kanka wannan faɗan.
Kuma ba na sata ba.
Yawwa, na baka cire zakka ba ne. Saboda haka a daina gwama abubuwan shari'a da son zuciya. Wannan son zuciya ne.
Amma yanzu a irin wannan yanayin a ce mutum ya yi shekara da shekaru yana yi sai
ba dai ruwanmu, ba dai ba dai ruwanmu, kar ka tona musu abin da suka yi a baya don wahala.
ilimi
Ina zuwa tsaya, wahala kake son ka jawo musu. Shi ilimi ana aiki da shi daga lokacin da shari'a ta zo. Abin da ya wuce a baya ka tuba masa baka san shi ba. Amma kada ka ɗauko mutane, mutum ya yi sallah ya riga ya tafi, ka zo ka rinka cewa gurin da ya sallah akwai najasa, in jiwa ai rigima kake nema masa. Ya yi sallah shi bai san da najasa ba, ya yi sallah, ka bar shi kawai sallar sa ta yi, kar ka tono masa wata musifa ta daban. Yanzu duk wanda ya ji wannan maganar to ya kamata ya ɗauka ya gyara. Yawwa, shi ne kawai abin da za mun wuce wannan babin. Malam Bakar, ka yi haƙuri ka ƙyale su. Yawwa.
Na sai maganan tazaran haihuwa.
Maganar tazarar haihuwa wani abu ne wadda malamai suna da magana a kansa, Abu na farko dai, toshe haifuwa dindindin haramun ne a addini sai inda dalili. A tsare haifuwa gaba ɗaya a ce ba za a yi ta ba, to wannan sai inda dalili kwakwara daga shari'a. Misali, likita ya ce wannan matar idan ta yi ciki, bisa abin nan experience da yake da shi da iliminsa, ya ce idan ta yi ciki akwai abin da zai faru, saboda ko mahaifanta ko wani abu a gwaje-gwajensu sun tabbatar. A ce to a cire mata mahaifa misali. Wata kuma za a ce a bar mahaifar amma dai ba za a cire ta ba, sai dai in an ɗau ciki za ta iya mutuwa. Yana iya faruwa. To su irin wannan ana tsare haifuwar ta dindindin ne a addini saboda larura ce ta halatta haka. Kuma na ga wannan ya faru. Wata ta yi ciki, aka je asibiti, likita ya ce wannan cikin dole a cire shi, idan ba haka ba zai iya jawowa a rasa ta. Sai mijin ya yadda a cire, yarinyar ma da ta cikin ta yadda a cire. Sai uwar mijin ta ce ita ba ta yadda ba, tana son ganin jikanta, ta kuma tsaya akan ɗanta, za ta tsine masa. Kasan akwai masu wannan barazanar, sai a bari.
Za ka ce.
Hakan kuma ya ce to shi ba da ya iya, sai aka haƙura aka bar matar da cikin. Likita kuma ga abin da ya bayar, kuma bata haihu bata mutu. Wallahi bata haihu bata mutu.
Maganar likita ya tabbata.
To saboda haka yanzu uwar ce za ta ɗauki nauyin zunubi.
Ya?
A ita ta hana ai, ita ta hana, ba ta da ilimi ai. Jahila ce tantagariya. Mai ilimi ya ce ga abin da zai faru saboda experience na yau da kullum. Ta ce a'a, ita kuma jahila ce, dole ta ɗauki nauyi, dole za ta ɗauka. To idan a ba da tazara ne don yaro ya yi ƙwari, wannan ƙur'ani ya zo da wani tsari. Shi ƙur'ani tsarinsa da ya zo ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ɗaukan ciki da haife shi da yaye shi wata 30 ne. Kaga shekara 2 kenan da wata kusan 6, ko shekara 2 da wata 6, kusan dai shekara 3, shekara 2 da rabi. Wannan idan akwai yadda za a yi ba a samu ciki ba har wannan tsawon, in an bi shi ba haramun ba ne. Ka gane? Yawwa. Sannan sai abin da aka samu na azalo, wadda ake cewa in an yi jima'i kada maniyin ya shiga cikin mahaifar matar ko gabanta. Sahabbai sun tambayi manzo Allah, manzo Allah ya ce musu su yi, suna da bayi ba sa son su ɗauki ciki, akwai matan da suke da shi ba sa son su ɗauki ciki, ga abin da suke son su yi. Manzo Allah ya ce su yi, amma ko da shi Allah yana son yi halittarsa ko akan dutse ne zai fitar da ita, don haka su wannan ma ita ma wata dama ce. Sannan sai ra'ayin malamai da suke kallon a sha wani abu saboda kada cikin ma ya shiga, shi ma malamai sun yi magana. Usaimin ya yi magana a cikin littafinsa na Fiqhul Ibadat, akwai fatawoyinsa da ya yi na alhalal wal haram, akwai fatawoyi da yawa waɗanda suka zo akan haka. Amma su sun ce sai an gwada matar, an tabbatar da ƙwayar da za a bata don kada ɗauki ciki ɗin na wani lokaci ba zai zama zai cutar da ita ba. Idan zai cutar da ita to ba za a yi ba. Amma idan aka yi mata gwaje-gwaje aka samu maganin ba zai cutar ba, ya ce ya halatta na wani lokaci da za a tsare don ta huta ko don larurar rashin lafiya ko wani abu mai kama da haka kafin matsalar ta gushe. Saboda dukkansu sun yarda akan cewa idan ciki ya shiga wani yaro yana shan nono, to shi jikin dama an tanade shi, idan ya tattara yaro a cikinsa ya yi tarbiyyarsa ya ƙosar da shi aka haife shi, to bayan ya fito jikin yana ba shi gudumawa ta abinci, shine ya tattara masa nono wanda uwa za ta rinka bayarsa, kuma jikin ya zama wannan aikin yake.
To idan ana cikin wannan aikin na jikin yana tattara ma yaron nan abinci, ai shi yasa aka yi wa mace mama. Ai maman ba wai dan kai aka yi ba, kula ce, kular abincin yaron ne Ubangiji ya sa a ciki, shi yake tatso nonon ya tara masa a gurin, shi kuma aikinsa ya rinka ja. To idan jikin ya karɓi wani sabon ciki, to zai bar wannan hulɗar ta tattara ma wannan yaron abinci nagartacce.
Za a tauye masa shi kuma.
Ka gane? Zai zama zai ɗauki wata hidima ce ta gina wancan cikin da ya shigo sabo. To wannan kuma zai sa abubuwan da yaron yake ci ko yake sha a jikin uwar za su iya canzuwa, su canza. To idan suka gurɓata za ka ji mata suna cewa ya sha ciki, ma'ana ya rasa lafiya, ya sha wani cikin ne. Saboda yanzu hidimar jikin ya ƙaura daga kansa ya koma tacaccen abincin da yake bashi, yanzu ya koma yana aiki guda biyu, da gina wancan da gina wannan.
Ya ƙaura da
So idan akwai irin wannan na cewar za a iya fahimta tsakanin hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, Alkur'ani ya ce a shayar da yaro haulaini kamilaini, shekaru 2 cikakku. Duk yaron da ya sha nonon shekara 2 cikakku ya fi basira kuma ya fi lafiya. Shi sa Allah ya ba da zaɓi ya ce liman arada, wanda yake son ya tauye kwakwalwar yaron shi ya ɗan rage, saboda shan nonon yaron ya ƙoshi lafiyayyen nono daga jikin uwar, musamman in Allah ya sa uwar mai basira ce, tana da kwakwalwar fahimtar karatu. Don galibin gadon ilimi ba daga uwa yake ba, ai ba daga uba yake ba. Kada ka ga mutum malami ne kai tsammani ƴaƴansu za su zama malamai. A'a, idan an samu wata mata mai basira, to daga kwakwalwarta aka fi gada, daga nonon da ake sha an fi samun basira daga nan. Basira ba daga wajen uba ake gadonta ba, an fi gadonta daga wajen uwa. Da haka in ya sha nono ya tatil na shekara guda 2, to zai fito da basira in dai Allah ya sa uwar ba ƙididiya ba ce. Akwai ƙididiya wanda ka san ba ta da fahimta, abinda ta iya lissafi kullum biki kadai da tarurruka, ita ba ta da basira komai sai wannan.
Akwai.
To in irin wannan ne zaka ga yaron ya cika karambani, ya shiga can ya tada can, ya can ya haɗo can, ya shigo nan duka. Saboda shi kwanciyar hankali da abin nan, za mu kar mu shiga wani abu kuma daban fa, don Imamul Ghazali yana da abubuwa da yawa akan ita mace in ta zama mai basira kuma mai kwanciyar hankali, ‘ya'yan da za ta turo a duniya ba na wasa ba, za su zamanto abun misali.
Ilimi ne.
Shi yasa hatta jima'i ba a son yinsa da fushi, an fi son hankalin matar yana kwanci, ba faɗa za a zo a yi ta yi ba, kai ta rigima da mace, ka yi jima'i da ita ba so take baranta baya so, ana fushi, shi ma yana da tasiri wajen samun ɗa mai yawan zuciya, wanda haka kawai sai ya ƙoƙarin haɗiye zuciyarsa saboda ya gada daga jima'in da aka yi. Akwai ire-iren waɗannan abubuwa cikin Ittihafu Sadatul Muttaqin na Imam Ghazali wanda yake ta maganganu akai. So idan larura ta shiga babu laifi a taƙaita haifuwa har zuwa lokacin da larura za ta gushe. Idan larura ba mai gushewa ba ne babu laifi a yi. Amma lafiya ƙalau haka kawai namiji ya zo ya tsaya babu larura komai ya ce matarsa ba za ta haihu ba, wannan ba a yarda da shi ba a addini, sai inda dalili. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa.
Allah saka alkhairi da wannan ilimi da malam ya ba mu dangane da wannan mas'ala. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Maryam ce
Daga ina?
daga wurin ne.
To ina tambayar ki?
Tambaya ta shi ne, ita ne ta yi ci daidai da tsoron.
Na'am. Ba ma ji fa.
Ba ka ji nake ta ka ce sai dai a ta ga ta ƙofa ne. Yanzu ya za mu yi a wajen malamai.
Duk ba ma jin maganar ba mu ji.
Ina zuwa, kin ce ciki aka samu ko?
Sai aka ce wai a zub da shi, mijin ya ce ta zubar, ya ce kar ta zubar, wani in ta zubar ne. Sai muka je wajen malami a ba ciki har ta haihu lafiya, sai ya da Ubangiji.
Me yasa ya ce a zubar? Ba na haramun ne ko na me ko
Ya ya so mutuwa kuma yana da yadda zai aure ne.
baya son aihuwa wai?
Eh, ko ta zubar ko ta koma gidan.
To ana samun irin mazajen nan mashiririta wanda kusan ba su san me suke yi ba, Ta ya za a yi ka zo ka kwanta da mace, ka biya buƙatar ka da ita, ka hana Allah shi kuma ya nasa aikin?
Ba zai yi ba.
Kai ka yi naka aikin kenan ya tafi a banza? Ubangiji zai yi nasa ka ce ba za a yi ba? Kuma ka ce wai in Allah tun da ya sa nasa yanzu ki tafi gidanku? Ka ga abin yadda za a yi ka samu kwanciyar hankali a kanka cikin rayuwa a nan gaba. Don ka shiga gaban Ubangiji.
Subhanallah.
Kuma ciki ba wai muna ɗaura gindin wani ya je abin da ba shi kenan ba ne. Ko zina aka yi ba a son a zubar da ciki, saboda Allah ne ya fara ginin. Haramun suka yi amma ba a son a zubar da shi. Ba a so. Saboda Allah in ya fara ginin ɗan adam shi kaɗai ya ce yake da ikon ya fara ya fasa. Amma kai ba za ka sha gaban Allah ka ce ya fara halitta kuma ka ce Allah za mu fasa ka ka fasa. Kuma duk hanyoyin da za mu bi na zubar da ciki sai mun bi saboda mu sa halittar ka ta ka fasa.
Wane mutum?
To in ka kai ba Allah wannan to za ka amsa tambayoyinsa. Wa izal ma'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Za a tambaye ka, Allah zai tambaye ka me yayi ka fasa ka zubar da halittar, ka gaya mana yanzu ga ka ga Allah a ranar tashin alkiyama, ka gaya mana abin da mu muka zuba halitta kace a fasa ka zubar da ita. Ta yaya ma mutum zai zo ya rinka jima'i da mace kuma ya ce ba za ta yi ciki ba? Kuma har barazana kake cewa wai in ka tabar cikin a mai da ita gidan ubanta. An kawo ta saboda shi kenan buƙatar ka kai ta biyan buƙatar haka kawai. Ai ba da wasa Ubangiji yake ba. Da za ka mayar masa da halittarsa ka ce a zubar. Duk wanda ya zubar da ciki ya yi haram. Idan an samu cikin ya kai 40 guda uku to ya yi kisan kai.
Ya ma tsallake haramun ɗin ma ya zama
Hukuncin kisan kai ne. Saboda idan 43 suka faɗu, manzon Allah ya gaya mana cewa an busa ma wannan halittar rai. Duk wanda ya zubar da ita ya yi kisan kai. Dubi duk littattafan musulunci ka je ka duba. Duk wanda zai magana akan zubar da ciki wannan ne. Saboda haka idan ciki ya kai wata 4 shine 40 guda uku ko? To in ya kai haka ka zubar da shi to ka yi kisan kai. Saboda a lokacin ya fara motsi. To kuma za ka gamu da Allah wanda ya fito duniya ma ka kashe shi, an ce ka kashe mumini da gangan ko? Jahannama. Wannan yana da rai tun a cikin uwarsa ka kashe shi. Shi baka ma bari ya fito duniyar baka kashe shi. Kuma ka san yuladu alal fitra. An haife shi ne akan mumini ne cikakke, shi bai taɓa ma yin sabon baka kashe shi.
To mun da ma ba a yi ba.
To saboda haka dole ka san nauyin da zaka ɗauka. Mutane su daina kasassaɓa, kawai abu ɗaya ne, in zaka daina jima'in ka daina. Sai ka zauna, tunda ba ka son ta ciki ka daina saduwa da ita.
Period.
Nan kuma in ka daina saduwa da ita tana da buƙatar a sadu da ita, to kana zunubi. Saboda haƙƙinta ne a sadu da ita a matsayinta na mijin na matarka, domin tana da haƙƙi. In ka ƙi to nan kuma Allah zai tambaye ka tauye haƙƙi. Amma in dai za ka yi, ka yadda za ka je ka yi aikin ka yi jima'i, mu kuma in ji Ubangiji za mu yi aikin saka halitta. Sai ai yaya.
To in ba ma munafurci ba, me ne daman dalilin yin auren?
A'a, ka dai bar su, ka dai bar su. Ai wasu mazaje ne waɗanda suke ƙididai masu taurin kan tsiya, waɗanda su duk abin da ka zo musu da shi son zuciyarsu suke bi.
Za su gaya wa Allah.
Afa man ittaba hawahu bi ghairi hudan min Allah. Allah ya ce yanzu kai ka bar labarin wanda ke bin son zuciyarsa babu shiriya daga wajen Allah. Allah ya ce ni Ubangiji la yahdil qawma zalimi. Azzalimi wanda zai bi son zuciyarsa wallahi ba zan shirya shi ba. Ba zan shirya shi ba. Allah ya ce ba zai shiryar da shi ba. Saboda haka wannan matsala ce wacce take faruwa tsakanin mazaje da mata. An aura ma wani fa wata ɗaya ne ko ta biyu, wai ta yi ciki, dan ma sai ya nemi ciwon ame da ita, shi baya so. Wai ta yaya daga zuwanta kawai shi bai gama morewansa ba za ta yi ciki. Ka ji fa Allah yake gaya ma wannan maganar. Allah ya halitta ta ya baka ita, Duk wannan Allah bai yi maka ba, sai yanzu ka rena Ubangiji ka ce wai ya takura ka.
Kuma lokacin da kake neman ta baka
Allah bai iya, ka ce wai Allah ya takura ka. Kuma cewa aka yi shikenan daga mace ta haifu an daina saduwa da ita, haka aka ce? Ai ba haka aka ce ba. Innamal bil'atu wahida, ai ita dai tsokar tana nan, ba wani abu a ciki. In za mu shiga wani babin ma, ba dan anan gidan rediyo muke ba, in za mu shiga wani babin ai za mu faɗi wata magana.
A bata dai.
Eh, shine nake gaya maka, ai ba za mu faɗe ta ba. Wanda bai sani ba ne ya jahilci al'amarin mace.
Gaskiya.
Yawwa, a wacce bar taɓa haihuwa ba ita ne aiki, wanda ta haihu ita ce ma musulunci ya fi magana akan abin nan ɗinta. Ba za mu faɗa ba. Eh.
A je a nemi ilimi gaskiya.
Yawwa.
Akwai aiki.
Na'am.
Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana daga ina?
Eh, ba magana da girman kamar ya tafi.
Na'am, ina tambayar ka.
Yawa, yawa, ma malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Yawa, na ce tambaya na shine malam, nawa ne da aka je makabarta zai ga mutum yana kama wanda ma ba dan uwansa bane, bai san daga yana sai san da kabari. To shine nake so, akwai laifi ne ko da akwai wanda ya kamata in za a samu ta kabari ya zama da shi?
Mun sha yin waɗannan maganganu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Mutuwa ba ta katse ‘'yan uwantaka, haka za ta zo ta bar ‘'yan uwantaka, illa kawai ta ɗauki ɗan uwanka ne, amma ba ta katse ‘'yan uwantaka. Ko mutum ya mutu, ‘'yan uwansa ya kamata su yi masa wanka, su ya kamata su sa shi a kabari, su ya kamata su ɗauke shi. Mu dai ba ma yadda a inda muke sai mun nemi ‘'yan uwa. Mutum ya rasu, za a yi ko sallah za a masa wajen gyara shi, sai mun ce a zo ɗan uwansa ya zo ya duba. In mace ce, muharramin ta ya zo ya gyara zaman da aka ko kwanciyar da ta yi, duk wajen sawa a kabari. Har yanzu danginka suna nan har ranar tashin alkiyama, har bayan shiga aljanna yan uwanka suna aiki. Da haka karambani ne irin na mutane da rashin mutunta shari'a, ka zo ka gaggawa kawai ka zo ka jibince ta ba a saka ba, ba wanda ya saka, ka bar ahalinta su yi aiki.
Kawai.
Wannan shine gaskiyar magana. Na.
To Allah saka da alkhairi a karan Allah. Muna cikin bayani ya wani bayani baya karewa, lokacin ya riga ya kare. Ni kaina na yi mamakin su kwanyewar wannan lokaci. Wanda kuma da wannan za mu dakata a cikin wannan shiri. A karan Allah mu da godiya ƙwarai da gaske.
Cima da laniwa, na gode.
Yanzu ka madadin hukumar gidan rediyon Progress da fara dama gabatar da shirin, sai wanda ke tunan yin kama ko wani shiri, wani bawan Allah wanda muke fatan har kullum Allah ya saka musu da alkhairi da hidima.
Amin.
Abubakar Yahaya da Sheikh Adamu Muhammad Kuro muke fatan za mu kasance da ku ta cikin wani sabon shirin na zauren Sheikh Adamu Muhammad Kuro a wani makon. Wassalam.